كان بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي جعل في السماء فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل في السر والجهر، فإن التقوى خير الزاد ليوم القيامة. يقول سبحانه في محكم تنزيله: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه كان توابا رحيما. Alhamdulillahi hamdan hamda. Duk dangin godiya su tabbata ga Allah, Ubangiji mai girma da sarauta da ɗaukaka, Ubangijin Allah mai ni'ima wa bayinsa, Ubangijin Allah da mai shiryar da bayinsa akan hanya madaidaiciya, Ubangiji mai jiya, Ubangiji mai yau, Ubangiji mai gobe. Gagar misalin Ubangiji wanda yake abin da ya nufi shi ke tabbata, yanda kuma ya kaddara ma bayinsa haka zai cika da su. Wannan Allah ne ke tabbatar da shaida kan babu wani abin bautan da ke cancantan bauta sai dai shi Allah Ubangiji kuma shi kaɗai. Bayan haka ina tabbatar da shaida kan annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bawa ni na Allah, manzo ni na Allah. Allah Ubangiji ya aiko shi zuwa ga halitta na mutum da aljani, ya zo ya fidda mu daga dufun nan na bata ya kai mu a cikin haske na shari'a. Ubangijin Allah ya ba ni da ku duka shiryan nan na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya ka bayin Allah, ina yi kaina wasulci kamar dai yadda nake yi maku kuma wasulci game da tsoron Allah fili da ɓoye. Mu ji tsoron Allah fili da ɓoye. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah domin Allah Ubangiji yana hange mu, yana sinkaya mu a cikin dukkan halaye mu. Bayin Allah, tsoron Allah shine fiyayyen guzurin da bawa zai nemi don fuskantar Ubangijinsa. Duk wani guzurin da bawa ya nemi na fuskantar lahira, babu daga cikin waɗannan guzurai nan da ya kai guzuri na tsoron Allah. So da Allah Ubangiji ya bar mun gane aljanna, kowa na fama ana neman aljanna ne, amma wasu bayin Allah na nan za a kusanto da aljanna ne zuwa gare su. Su ne suwa? Su ne bayin Allah masu tsoron Allah. In ji Allah na cewa cikin Alkur'ani: wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Allahu akbar. Ai wa qurribatil jannatu lil muttaqin. In ji Allah ce qiyama in an yi lokacin da bayi ke fama a nemi aljannan nan, wasu bayin Allah su inda suke za a kusantar da aljanna zuwa gare su. Allah Ubangiji ya sa ni da ku mu ji tsoronsa. Allah Ubangiji ya sa ni da ku muna daga cikin bayi na Allah waɗanda da kusantar da aljanna zuwa gare su da rahama Allah. Bayin Allah, bayan haka wancan mako da muka saya a wannan matsayi, mu yi zattuttuka da wannan wata da ni da ku muka samu kanmu a cikinsa. Muka nuna Abin da Allah ke bukatar mu da shi a cikin wannan wata da kuma abin da Allah Ubangiji ke tsoratar da mu kan mu guje shi a cikin wannan wata. To bayin Allah, wannan wata in mun fita cikinsa za mu shiga wani wata ne da ake ce masa Zulhijja. Wannan Zulhijja kuma wata ce, babban wata ce na bautan Allah. Wani bautan Allah kenan? Shine aikin hajji. Aikin hajji. Aikin hajji yana daga cikin shika-shikai musulci guda biyar, kamar yadda bai boyu ma ɗaya daga cikinmu a cikin wannan masallaci ba. Hajji yana daga cikin shika-shikai musulci, badde ma shine ƙarshen shika-shiki cikin shika-shikai musulci da yake an faranta muna. Bayin Allah, ina son mu jawo hankulan ni da ku duka mu koma ga Alkur'ani a cikin Suratul Ma'ida da Allah Ubangiji ke ce ma al'umma: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Wannan ranan nan, Allahu akbar, hadithai sun inganta kaman wannan aya ya sauko ma annabi ne ranar Juma'a kamar haka. Annabi na sai filin Arfa. Bayin Allah, Allah Ubangiji na gaya ma annabi ne a cikin wannan aya, yana cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Lalle yau ni Allah Ubangiji na hada muku addininku. Na hada muku addininku. Kan hada addinin ga zan soma gina magana na da hutuba na kan lamarin hajji. Bacin Allah Ubangiji ya ce ma annabi ya gaya ma al'umma: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", yau ni Allah Ubangiji na hada muku addininku. Sai ya ce: "Wa atmamtu alaikum ni'mati", ya ce kuma ni Allah na cika muku ni'imana. Sannan Allah na cewa: "Wa raditu lakum al-islam dina", kuma ni Allah Ubangiji na yadda muku addini musulci shine yaddadden addini a gona ni Allah. Shi yasa in yau wani ya tambaye ni da kai, me yasa muka zabi addini musulci muna yi? Jawabin da za mu ba mai shi sai mu ce Allah ne ya yadda muna musulci ya zama addini, shi yasa muke bin wannan addini. To bayin Allah, wannan addinin ga kamar yadda an ayan ya soma, Allah cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Ya Allah ce Allah Ubangiji wo yau ya hada muna addini. Yaya aka hada muna addini? A sai addini an soma wani wuri ne ana zuwa, kamar tafiya ne, ana zuwa cycle hakan ga, ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa, har aka zo aka close bakin wannan cycle nan. Shi yasa wani abu sabo bai shigowa cikin addini, so da an riga an kulle ƙofar addini. Haka nan ne wani abu ko ba zai fita cikin addini ba, so da an riga an kulle ƙofar nan na addini. Kamar da yana kasan mutum duka in zai rubuta circle, in ya soma daga wani wuri ya kewaye hannunsa, ya zo kuma ya tuke daga inda ya soma ne. To haka nan ne addini musulci. Allah Ubangiji tun ranan da ya manzantar da annabi, Allah Ubangiji ya riga ya kaddara ma gabanin haka a cikin saninsa shi Allah, kamar addini zai zo ne da shika-shikai, shine pillars guda biyar. Wa'anga pillars guda biyar ga Allah Ubangiji na da dama, yana da hanya ya ba mu wa'anga pillars ga duka rana ɗaya. Amma sai Allah bai haka ba. Ya Allah ya abin nan, sai Allah Ubangiji ya yi abin nan tadrijiyan, shine Allah ya yi shi ne step by step, ya yi shi ne one after the other, one after the other, one after the other, har Allah Ubangiji ya kai inda yake nufi mu da shi. In ba haka ba, da ranar da aka manzantar da annabi, ranar nan no sai a samu yin sallah, a samu yin azumi, a samu yin zakka, a samu yin hajji, amma addini musulci bai zo haka ba. Da Allah Ubangiji ya annabtar da annabi, ya kuma manzantar da annabi, sai ya sa musulci shine kalmar shahada kawai. Shi yasa in annabi ya yi ma mutum wa'azi, mai shin ya karɓi wa'azin annabi, sai ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kawai mai shi ya zama musulmi kenan. Haka aka rayu. Kuma cikin musulci ga an yi lokaci mai tsawo an yi wannan kawai shine addini. Har wasu ma sun koma ga Allah kan wannan halin, ba su taba sallah ba, ba su taba azumi ba, ba su taba zakka ba, ba su taba zuwa hajji ba, amma kuma sun shiga aljanna. Bayin Allah da yawa haka nan ne. Kai, wasu su ma sun rigaye mun ga shiga aljanna. Shi yasa mata annabi, uwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nana Khadija, ita ba taba yin sallah cikin rayuwanta ba. Ina nufin salloli mu guda biyar na daga azafar, la'asar, maghrib, isha, asuban ga Nana Khadija ba taba yi ba. Kuma zama ban ga dukkan mu yau ma ta shiga aljanna, sannan mu mu ji kamshin aljanna.
Uwar gidan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ne sahabbai manzon Allah da yawa sun koma ga Allah kan wannan halin, amma duk da haka kiyama sun shiga aljanna. An yi more than 10 years. In mutum ya ji saƙon annabi, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya kare, shi je giya, yana shan giyan shi, ya koma gida yana shan giya, yana komi, ba sallah, ba wani wahalan jin yunwa na azumi, ba wani kaza, suna rayuwa shikenan. Bayan rasuwar Nana Khadija ne da bayan rasuwar Abu Talib, dawan uban manzon Allah, sai Allah Ubangiji yayi sha dare da manzon Allah nan aka ba annabi sallah, annabi ya zo mana da shi. Shi yasa lokacin da Nana Khadija ke cikin halin rayuwa, annabi bai je ya karbo mana sallah ba. Baicin rasuwanta ni Allah ya sha dare da annabi, ya ba annabi salloli, ya kawo muna mu zo muna yi. Sai yanzu pillars addini suka zama biyu. Yanzu ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah in kana ga annabi, ko kuwa in kana nisa ni ka samu sako ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, na biyu shi shine sallah. Shi yasa daga kalmar shahada shi sallah, kalmar shahada shi sallah. Haka aka rayu Makka har annabi yayi hijira ya bar Makka. Sallah ne da kalmar shahada, ba azumi, ba zakka, ba hajji. Ko da yake maluma da yawa na addini sun tabbatar da cewa an faranta ma annabi zakka ne tun Makka, amma a processing shi a fara yi Madina annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da sahabbai annabi ke Makka ba san wani abin da ake ce masa azumin Ramadana ba. Bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, shekara 2 da hijiran manzon Allah cikin watan Sha'aban, Allah bangiji ya faranta masa yin azumi. Sai pillars nan suka zama uku. Ina jawo hankulan mu ne mu gan yadda lamarin aka soma muna daga wani wuri, ana tafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har Allah bangiji zai hada muna addini kamar yadda ya faɗi cikin Alkur'ani. Hijiran manzon Allah, bayan annabi ya yi kaura ya bar Makka ya koma Madina, second year da shekara 2 cikin watan Sha'aban aka faranta muna yin azumi. Don haka annabi cikin rayuwansa ya yi azumi ne daidai guda 9. Ba na nufin azumi daidai hakan gaba, a shekaru 9 annabi ya yi sannan ya koma ga Allah. To bayan azumi ana nan dama kamar yadda na gaya muku, an riga an faranta zakka tun Makka, amma ya da processing shi, ya za a fidda shi, Allah bai nuna ma annabi ba cikin balle a koya ma al'umma. Shi yasa daga Madina ne sai annabi Allah ya gwada masa yadda ake nisabi ke kai, da yadda za a cire, da yadda za a cire, da waɗanda za a ba duka. Sai ayoyi ya zo ya nuna ma annabi yadda za a yi su. Yanzu sai abin suka zama huɗu. In an yi kalmar shahada, ka yi sallah, ka yi azumi, in kana da iko ka ba da zakka. Sannan wata 9 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah Ubangiji ya ba mu abin da ake ce masa kanga, abin da ake ce ma hajji da muke da mu batun shinga. Yau maudu'in mu, magana mu kan batun hajji ne, amma ina jawo hankulan mu mu gani yanda aka faranta muna shika-shikan addinin har ya zo ya kai ga sallah, ya zo kai ga hajji. Shi yasa shekara 9 da hijiran manzon Allah, Allah Ubangiji ya faranta ma annabi hajji. Amma wannan shekaran annabi da kansa shi bai je hajji ba, sai ya bar al'umma aka je hajji, amma a jagorancin Sayyidina Abubakar. Shi yasa farko wanda ya jagoranci al'umma aka je aka tabbatar da aikin hajji shine Sayyidina Abubakar, yadda Allah ya kara tabbata gare shi. Annabi na Madina, shi bai je ba. Akwai dalilai da yasa annabi bai je ba. Saboda wannan lokacin nan kafuran har wa yau suna da ƙarfin Makka, suna da ƙarfin Ka'aba, suna zuwa tawafi ne cikin siraci, cikin huntuntaka. Kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi ƙarfi ya je idonsa ya tozari da wannan abin kazanta da ire-iren su da ire-iren sabubban da ya sa annabi shi bai je ba. Shekara na 10 annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar aka yi ilan, aka announce, aka ba jama'a labari, kauyuka aka ba su labari kamar annabi zai yi hajji. She kowa ya daure aniya, kowa ya shiri, kowa na son a ce ya yi hajji tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani darja ni daban, wani farla ni daban a same kana hajji tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai sa bayin Allah an fito adadin jama'a dewa. Lokacin nan batun thousands of thousands ake yi, ba batun 100 ba. Mutane masu yawa.
Wasu maluma sun nuna sama ni da 100,000 mutane suka fito. Ka duba wannan zamanin nan. Yau in da batun 100,000, mutane 100,000 ba wani abu ba ne, amma lokacin nan a samu musulmai sama da 100,000 magana ne, sama da 100,000 kenan suka fito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ya saya ya kalli jama'a iyakan ganin idonsa. Annabi ya tashi da su daga Madina, aka je aka shiga Makka, aka yi aikin hajji. Ranar Juma'a wanda ya dace kuma ranar Arfa kenan, annabi na sai kan filin Arfa, Allah Ubangiji ya sauko masa da aya, mala'ika ya zo da aya yana ce ma annabi: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Bayan wannan da annabi yayi wannan aikin hajji ya komo gida, wasu maluma suka ce bai kai 90 days ba, wasu maluma suka ce 83 days, wasu maluma suka ce 81 days, bai dai kai 90 days ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwanta ya rashin lafiya, annabi ya koma ga Allah. Allahu akbar. To da haka bayin Allah, watan hajjin, aikin hajjin ake fuskantar nan. Wasu Allah Ubangiji ya yi musu katari da su za a je hajji, Allah Ubangiji ya sa muna cikin su. Wasu kuma Allah Ubangiji bai musu katari ba tukun, amma mai yiwa ne sabon shekara Allah ya kaddara suna cikin waɗanda za su je hajji. Sabon shekara ma Allah ya kaddara muna daga cikin waɗanda za su yi. Bayan Allah, hajji ba ƙaramin aiki ba ne. Hajji ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na cewa: "Alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna." Annabi ya ce hajjul mabrur ai hajjul maqbul. Annabi ce hajji karbabban hajji, hajjin da bawa za ka yi Allah ya yadda ya karɓi. Annabi ce laisa lahu jaza'un, baya da wani sakamakon da Allah zai ma wannan bawa illa aljanna, sai dai kawai Allah ya bashi tukucin aljanna. Ashe ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Shi sa mutum in Allah ya maka iko kana da kuɗin zuwa, in baka je ba ka cuci kanka, ka yi kanka rowa, ka yi kanka hasara. Domin yawancin bayin Allah akwai iko amma ba sa son su yi ne, saboda suna tsoro in sun yi kudinsu ya kare ko arzikinsu ya nakasa. A'a, bawan Allah, yi. In kayi kayi ka tari Allah ya karɓa. Annabi ce babu wani sakamakon da Allah zai maka sai aljanna. To bawan Allah, in ko da kuɗin duniyan ga duka zaka tara ka baye a baka aljanna, baka bayarwa, balle wani abu kadan ga. Kiyoma wasu sun zo, in ji Allah na cewa sun so da a ce duk wani abin da ke cikin ƙasa nasu ne su baye fansa, amma ranar nan Allah bai so. Bayan Allah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karas da al'umma, ya bar muka gane kamar in mutum ya yi hajji, hajjin nan bai aikata wani kazantan aikin da zai sa ya bace masa aikin hajjinsa ba, ya bace masa ladan hajjinsa ba, annabi ce raja'a ka yaumin waladatu ummuhu. Annabi ce mai shin ya dawo kamar ranar da uwansa ta haife sa. Bi ma'ana ai raja'a min zunubihi, zai dawo daga laifuffukansa, laifuffukan da ka tara. Allah bangiji zai wanke ka, ka komo kamar dai ranar da uwanka ta haife ka, babu wani laifi tare da kai. Amma bayan Allah, wannan duka mutum baka samun shi sai dai kamar yadda na ja hadisi na farko, annabi ce alhajjul mabrur shine hajji karbabba. Ya mutum zai iya ya aikata hajji karbabba? Shine hajjin da ke dacewa da koyarwa na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba zuwa hajjin ba, yin hajjin yanda sunna ya tabbatar, yanda annabi ya nuna. Shi yasa annabi bai ɓoye masu sahabbai ba. Annabi na hajji ni yana gaya masu sahabbai. Shi yasa annabi bai ɓoye wani abu cikin aikin hajji yayi ba. A'a, in ba ka cikin bautan Allah, annabi ke kan sauran lungun ɗakin sa yayi wani abu na bautan Allah, wa khasatan abin da yake ya danganci na filfili, saboda ba abin ya fito waje ya bayyana ma jama'a ba ne. Shi yasa wani abu na wani na nan iyalinsa shine matansa za su gani su ba mu labari. Wani lokacin su Ibn Abbas ne da yake suna wurin sisters umman su, in ya kwana wurin sai ga yadda annabi ke tashi na raye dare. In ba ka wasu sahabbai ba su san annabi ke raye dare ba, daga bakin mata take annabi kai gare mu. Amma aikin haji annabi na yi ni yana gaya masu sahabbai lita'khudhu anni.
Yace ina yi ni kuna gani don ku ɗauki yanna ake hajjin nan wuri na direct. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na fitowa ne fili yana ce musu, "Khudhu anni manasikakum." Yana cewa ku ɗauki ayyukan hajjinku ko kuwa ayyukan ibadanku wuri na ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bayin Allah, yaya Annabi yayi hajjin? Yaya Annabi yayi hajjin? Yaya Annabi yayi hajjin? Wannan shine tambayan da yake tambaya ni da duk musulmi ya kamata ka gane shi. Wa khasatan in Allah ya kaddara kana daga cikin waɗanda Allah ya kiraye ku za ku je wannan kasa mai alfarma. Wani na nan ya iya je hajji so 10, amma shi bai taba zama ya koyi yaya ake hajji balle ya koyi ba. Gaskiya ne, ba abin da ke zuwa kowane lokaci ba ne balle mutum ya koye shi kowane lokaci, don hajji ba kamar sallah ba. Amma yana da kyau in Allah ya ma katari, Allah ya sa ka cikin waɗanda za su je, Allah ya cadda kai samun zuwa hajji, yana da kyau ka tambayi malumma su nuna maka yanda ake yi. Amma yawancin bayin Allah irin mu ne, in suka tashi shi aje da dufin kai, me shi ya je yi komi kawai shi ya komo, bai damu bai kula ba. To wannan duka kuskure ne. To don haka bayin Allah, hajji kuma Allah Bangiji ya kasa mana shi ne daban-daban ne guda uku. Akwai tamattu'i, akwai qiran, sannan kuma akwai ifrad. Hajji iri uku ne. Akwai tamattu'i, akwai qiran, sannan akwai ifrad. To iri ukun ga duk wannan Allah ya sauwake ma ka yi, in ka yi shi daidai kana samun fallar da muka yi maganan nan. Amma duka sharatin shi ne ka yi shi daidai yadda ke dacewa da koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka bayin Allah, in Allah ya kaddara mun saya a nan sabon mako, to lokacin sai mu doke su ɗaya bayan ɗaya, mu dan yi karatun su a gurguje saboda mutum ya samu fair idea yanda lamarin su yake. Sa'annan karin bayani, alhamdulillah zamani ya kai ba anguwan da ba malami, ba wurin da ba malumma. Shi yasa ka nemi yaddadden malamin da ke kusa da kai ya kare maka bayani zurfi, ko da in naka rubuta ne ka rubuta yana aljifinka ya fi maka. Ka san wasu su suka da abin da ya dame su ne, wa khasatan iyayen mata, shi dai ku min gafara kadan. Wasu da sun sauka Maka batun akori Maka ya dame su. Da sun sauka no ana tambaya na ke sa akori Maka. Wani ya dame su, ba su tunani tukunna batun aikin da muka zo mu yi ma ya da mu yi shi. To shi yasa mu mai da hankali mu yi abin da ya fi kamata, sannan abin da ya kamata. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Brothers and sisters in Islam, the topic for our sermon today is about the five pillars of Islam. Our last sermon was with regards to this holy month, one of the Ashhurul Hurum, the four holy months. The Prophet sallallahu alaihi wasallam has spoken at length about these 4 months, and I think the last sermon we had here, we spoke at length about it as well. The next month we are entering is the month of Zulhijjah, and that is the 12th month of the Islamic calendar. That's the Hijri calendar. And it is also a month of worship, a month of sacrifice. It's the month that one of the pillars of Islam was revealed to the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. As we all know, Islam is built on five strong pillars. And that is the kalimatu shahada, that is to testify with your mouth and with your heart, at heart, and then you say it on your tongue, that there's no deity worthy of worship except the Almighty Allah. That is the first and foremost. And I said, Islam has run for so many years with just the kalima. So once you accept the kalima, once you receive the message of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and accept to be a Muslim, all you have to do is to utter or to say the kalima. Once you say the kalima, you are a Muslim. At that point, there was nothing like prayer, there was nothing like fasting, there was nothing like zakat, that's the almsgiving, there was nothing like Hajj, that's the pilgrimage to Mecca. For about 10 years. So you only accept the kalima, then you go back home. You are free to drink the toxic drinks, like alcohol and the rest. You are free to do whatever you want to do. Those things were not haram as at then. For about 10 years.
And some of the companions of the Holy Prophet died in that state. And inshallah, they will be in Jannah even before you and I. Then, after these 10 years, when the first wife of the Holy Prophet passed away, after her demise, that is Nana Khadija, the Prophet sallallahu alaihi wasallam went to Isra wal Mi'raj. That is the night journey. The Prophet went, and that was when the five daily prayers were revealed to the Holy Prophet. Then Prophet then brought the five daily prayers. So at that point, it was just the kalimatu shahada and then the five daily prayers. Nothing like fasting, nothing like zakat, nothing like Hajj. That one also for some years, until the Prophet migrated from Mecca to Medina. So throughout the life of Prophet and the companions in Mecca, there was nothing like fasting. No. The Ramadan fasting that you and I fast, it was not compulsory during the Prophet's stay in Mecca until the Prophet migrated to Medina. In the second year, in the month of Sha'ban, then fasting was revealed unto the Holy Prophet. Fasting was revealed to the Holy Prophet. Then the pillars became three. So when you become a Muslim, when you accept the message of the Holy Prophet, you are a Muslim. After reciting the kalima, you pray and then you fast. Nothing like Hajj, nothing like Zakat. Then later, Zakat also was revealed, even though some ulama have the perception that alms, that's the Zakat, was revealed in Mecca, but the process, how to go about it, how to calculate it and who to give it to, was rather revealed to the Holy Prophet in Medina. So it was put into process in Medina, even though it was revealed in and made compulsory in Mecca. Then in the ninth year of the migration of the Holy Prophet from Mecca to Medina, then Hajj was made also compulsory to the Ummah. And this Hajj, during the ninth year, or that's the first year of its revelation, the Prophet himself didn't go to the pilgrimage. Rather, Sayyidina Abu Bakr, he was the one who led the Ummah to Mecca. Then, during the 10th year of the Prophet's migration from Mecca to Medina, he himself, he made an announcement that he himself was going to Mecca. And a lot of people, a lot of people came out in their numbers to join the Holy Prophet to the pilgrimage to Mecca. Whilst Prophet was performing the Hajj, he made it clear to the Ummah that do learn how the Hajj is performed from me. So look at me and pick from me how the Hajj is performed. And Hajj has a lot of khair and blessings. But the least of it is what the Holy Prophet said in the hadith, that whoever performs Hajj and does it well, that is the condition. Once it is accepted by the Almighty Allah, then there is no reward except Al-Jannah, that is the paradise. Day in, day out, every year, we see Muslims going to Hajj. But the question is, do they really, let me add myself, do we really perform the ibadah the way we are supposed to do it? Do we do it according to the way the Prophet taught us? It is high time we sit and learn. If you are opportune to go to Mecca, you have to learn how it is done before you move. And I said, this one, I need forgiveness from the women. Some of them, once they get to Mecca, the concern is how to fix the golden teeth. They don't even care about how the prayer is, how the Hajj is performed, whether they know it or not. They want to know where they can get the teeth to fix it. That one, it is not haram, but I think you do the most important thing before you do the important thing. It is very important we all take note. And Hajj is in three forms. There is the Tamattu, and then there's the Qiran, and then there is the Ifrad. So there's a situation where you can combine Hajj with Umrah, and then there's a place where you can do Hajj only. Inshallah, if God permits and we are still alive, And we meet here next week, inshallah. Then we will take them one after the other and talk about how each and every one of the forms of Hajj is performed, inshallah. May the Almighty Allah guide us. Ubangiji Allah ya karɓa muna. Inda muka yi daidai, Allah ya sa muna mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah ya yafe muna. Manyan wannan anguwa, manyan wannan masallaci, jagoran wannan anguwa, muna roƙon Allah Ubangiji ya kara musu lafiya. Ubangiji Allah ya tada kafadansu. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya kara musu daraja. Muna roƙon Allah wannan unguwa, Ubangiji Allah ya sauko da rahama. Ubangiji Allah ya kara mata zaman lafiya. Dukkan fitina, bala'i, Ubangiji Allah ya ɗauke gaban anguwan. Kasan mu Ghana kuma Allah ya zauna da ita lafiya. Dukkan mu masu kasuwanci, Allah Ubangiji ya sa mu kowa hannu. Duk da kowa ke bi yana samun halalinsa, Ubangiji Allah ya taimaka masa. Allah ya kiyaye mu da talauci, Allah ya kiyaye mu da ciwo, Allah ya kiyaye mu da fitina, Allah ya kiyaye mu da tashin hankali. Kasashen Ghana inda ake fitina, Ubangiji Allah ya kawo sanyi. Kasashen duniya inda ake fitina, Ubangiji Allah ya kawo sauƙi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamunillahu wa iyyakum.